Wanda za su kare ƙauyukansu da garuruwansu. Sojojinmu da 'yan sanda sun yi kaɗan, kuma wannan gwamnati ta sa a gaba har ta fara da nata.
To har wa yau a Najeriya, bayan ruftawar katafaren ginin nan a kasuwar 'yan waya ta Beirut da ke Kano, BBC ta ziyarci asibitin Murtala da ke jihar domin tattaunawa da wasu majinyata da ibtila'in ya ritsa da su.
Yana faɗo man dai kawai dai ina ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna ga kafa wani nan tana mu nan, akwai karaya guda biyu a hannuna, sai a cinya akwai guda ɗaya.
Dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni za su zo muku a cikin shirin bayan mun fara da shan labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. Ga Aisha Sharif Babba.
Rasha ta dakatar da tura iskar gas ɗinta ta babban bututunta zuwa Turai. Rasha ta ce aikin gyaran da ake a bututun ne yasa ba za a iya tura iskar gas ɗin ba har sai zuwa ranar Asabar. Jamus, wadda ta raja sosai akan iskar gas ɗin Rasha, ta ce za ta iya dogaro da kanta cikin kwanaki ukun da ba za a tura mata iskar gas ɗin ba. To amma shugaban hukumar da ke sanya idanu akan yadda ake tura wa Jamus ɗin iskar gas, Klaus Muller, ya ce babu tabbaci akan ko Rasha za ta ci gaba da tura iskar gas ɗin a ranar da ta ce.
Wir können die neue Wartung aus Russland so technisch nicht nachvollziehen.
Ya ce ba mu san ainihin abin da bututun ke buƙata ba da kuma irin gyaran da ake. To amma duk da haka, kafin a gama gyaran, Jamus ta shirya don tunkarar duk wani ƙalubale. Farashin iskar gas dai ya tashi tun bayan da shugaba Putin ya fara mamaya a Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan gaba a yau za ta fitar da wani rahoton da aka daɗe ana jira akan zarge-zargen take haƙƙin bil'adama da China ta yi a Xinjiang. Za a fitar da rahoton ne a ranar ta ƙarshe da aikin Michelle Bachelet, shugabar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, zai ƙare. Dama ta yi alkawarin za ta fitar da rahoton kafin ta sauka daga muƙaminta. To amma ta sha fuskantar matsin lamba daga China akan kada ta fitar da rahoton. A ranar Laraba, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China ya sake buƙatar Ms. Bachelet akan kada ta wallafa rahoton.
我们坚决反对联合国人权高专办发布所谓
Ya ce muna ƙara nuna rashin amincewar mu akan sakin rahoton da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta yi a game da Xinjiang. Rahoton dai ya yi nazari akan zarge-zargen take haƙƙin bil'adaman da ake yi wa China akan musulman Uyghur da kuma wasu ƙabilu tsiraru da ke Xinjiang ɗin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce jami'an tsaron da ke kan iyaka na yawan harbe 'yan gudun hijirar Afghanistan da ke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Iran ko Turkiyya tun bayan da Taliban ta karɓe ikon ƙasar a bara. A cikin wani sabon rahoto, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta ce jami'an tsaron Iran sun kashe gwamman 'yan Afghanistan, inda a wasu lokuta ma sukan buɗe wuta akan motocin da suka gani an ajiye su. Wasu 'yan gudun hijirar da a Afghanistan, wato wasu 'yan gudun hijirar ɗin Afghanistan da Amnesty ta ji ta bakin su, waɗanda suka yi ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turkiyya, sun ce sojojin Turkiyya sun harbi, wato sun harbe fiye da rabin su. Amnesty ta ce daga Iran har Turkiyya babu wanda ya amince da gwamnatin Taliban, kuma dukkaninsu sun maido da dubban 'yan Afghanistan gida a cikin watanni 12 da suka wuce. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa da BBC. Kotun Kolin Kenya ta fara zaman sauraron karar zaɓen shugaban ƙasar da ake kalubalantar sakamakonsa, wanda aka sanar a watan Agustan da muke ciki, wanda kuma ya ba William Ruto nasarar zama sabon shugaban ƙasar. Lauyoyin da ke wakiltar abokin takarar Raila Odinga sun hakikance cewa an samu matsala a wajen ƙirga ƙuri'u. Su ma lauyoyin Mr. Ruto da kuma waɗanda ke wakiltar hukumar zaɓen za su bayyana a gaban kwamitin alƙalai bakwai. Ana sa ran yanke hukunci a ranar 5 ga watan Satumba. An ayyana Mr. Ruto a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka sanar a makon da ya wuce, a inda ya samu kaso 40, wato 55 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. An zargi gwamnatin Habasha da kai hari ta sama kan wani asibiti da ke arewacin babban birnin yankin Tigray.
At least three bombs were dropped in the city and a hospital was among the targets.
Wakilin BBC ya ce an kai hare-hare akalla har guda uku da daddare a birnin da kuma wani hari akan a wani asibiti. Haka kuma wani mazaunin wajen ya shaida wa BBC cewa ko shakka babu an kai hare-hare ta sama a birnin, to amma ba su san inda aka kai harin ba. Babu dai wani cikakken bayanin da aka bayar a game da irin asarar da hare-haren suka haddasa. To.
Amma wani jami'i a asibitin da aka kai harin ya ce an samu waɗanda harin ya shafa a asibitin nasu. Gwamnatin Habasha dai bata ce komai ba a game da zargin da ake mata. Rikici tsakanin 'yan tawayen Tigray da kuma dakarun gwamnati ya sake barkewa ne a makon da ya wuce bayan cimma yarjejeniyar watanni 5. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To, bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji tun a shimfiɗar shirin, gwamnatoci a duniya na ci gaba da karrama shugaban Tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev, wanda ya rasu a ranar Talata. Ya hau mulki ne shekarar wato a shekarar 1985, kana ya gabatar da wasu sauye-sauye da zamar kyautata alaka tsakanin Soviet da ƙasashen duniya. Lamarin da ya sa wasu 'yan ƙasar da dama ke zarginsa da hannu a rushewar tarayyar. A wajen Rasha kuwa ana girmama shi sosai, inda ko a yanzu shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana shi a matsayin mutumin da ya sauya tarihi. Shi ma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya mika ta'aziyarsa ga gwamnatin Rasha game da rasuwar. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Firaministan Burtaniya Boris Johnson ya jinjina Mr. Gorbachev, amma yana mai bayyana damuwa kan yadda Rasha ke kyamatar nasarorin da tsohon shugaban na Tarayyar Soviet ya samu.
Mikhail Gorbachev is one of those people who changed the world. And of course, Mikhail Gorbachev is one of those people who
Mikhail Gorbachev yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sauya duniya, amma wanda ya kafa tarihi. Ina tunanin zai kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka tabbatar da sauyi a duniya. Amma abin damuwa a yau shine jagorancin Moscow a yanzu da ke ƙoƙarin rusa kyawawan ayyukan Mikhail Gorbachev.
Moscow is intent on undoing the good that Mikhail Gorbachev did.
Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce a yau Rasha ƙarƙashin shugaba Putin ta rikide daga abokiyar hulɗa zuwa barazana.
Wir wissen, dass er in einer Zeit gestorben ist, in der nicht nur die Demokratie in Russland
Mun san cewa ya mutu a lokacin da ba demokuraɗiyya kawai ta kasa a Rasha ba, babu wata hanya da za a kwatanta halin da ake ciki yanzu, har ma da yadda Rasha da shugaba Putin ke haƙawa Turai rami da kuma mummunan yaƙi da aka ƙaddamar a makwabciyarta Ukraine.
Gerade deshalb denken wir an Michael Gorbatschow und wissen.
Shi ma babban jami'in diflomasiyyar Turai Joseph Borrell ya jinjina wa Mr. Gorbachev kan ƙoƙarinsa na sauya duniya. Amma ya ce Rasha a yanzu ƙarƙashin shugaba Putin duk ta rusa fatan haɗin kai da ƙasashen yammaci.
Mikhail Gorbachev sent a wind of freedom to Russian society. He tried to
Mikhail Gorbachev ya tabbatar da 'yanci ga al'ummar Rasha. Ya yi ƙoƙarin sauya tsarin kwaminisanci, wani abin da ba a taɓa tunani ba. Shi ya fara neman haɗin kai da ƙasashen yammaci tare da kawo ƙarshen yaƙin cacar baka, amma yanzu komai ya kau.
The hopes has vanished.
A sanarwar da ya fitar, shugaban Amurka Joe Biden ya ce tsohon shugaban na tsohuwar daular Soviet ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da rage yawan makaman Amurka da Rasha domin tabbatar da tsaron duniya da kuma fata an kawo ƙarshen hamayyar makaman nukiliya. Duk da dai shugaba Putin na Rasha ya jinjina a tsohon shugaban, amma Rasha na ɗaukar Mr. Gorbachev a matsayin shugaban da ya miƙa wuya ga ƙasashen yammaci kafin mutuwarsa.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To, idan muka je Najeriya, wasu gwamnatocin jihohin ƙasar biyu sun bayyana aniyar su ta sayo makamai domin taimakawa jami'an tsaro da 'yan sa kai domin inganta tsaro a yankunan su. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa za ta raba wa 'yan sintirin jihar bindigogi 7,000 domin fatattakar 'yan bindigar da suka ƙi.